Cikin matsalar mu, malam, a ƙasar nan, sai ana cikin wani abu wanda shi ya kamata ya zamanto matsalar kowa da kowa, sai mu je a ɗauko wani abu, sai kaga kuma an saki wannan mai muhimmanci, an koma kan wa? Kan wanda bai da muhimmanci. Yanzu ku kalli kwanan nan rigimar da aka yi ta yi tsakanin wata mata da mijinta, ko wai ta je ta kama shi ne ko menene? Eh, to kullum muna wa matan nan kashe ne, ku daina ɗaukan wayan mazajenku kuna duba, ba sa jin magana. Eh, abin da ba su gane ba, yanzu ko kwanan nan wata kwana 2, ranar farko ta kira ni, ta faɗa min matsalolin mijinta, su uku ne. Baki da matsalar ci, baki da matsalar sha, duka abubuwan da suke muhimmai a rayuwa mijinki yana yi. Yan abubuwa ƙanana na rayuwa tsakanin ke da abokan zamanki wanda kina iya haƙuri, ba abin da zai faru, kin zo kin ɗauki kishi matsananci kin sa, to ya za a zauna lafiya? Na ba ta shawara, gwargwadon abin da nake ganin zan iya yi. Washe gari ƙarfe 12 na dare ta wuce da rabi zuwa ƙarfe 1, na sake jin waya girin girin, ina sake duba sai na ga ita ce, wai matsalar jiya ce. Na ce to yanzu ya za a yi? Na ce mata, da Allah barin tambaye ki, mijinki mutumin kirki ne ko mutumin banza? Sai ta ce mutumin kirki ne. Na ce tambaya ta biyu, tsakaninki da Allah, da alhasanatu da sayyi'atu na shi, wanne suka fi yawa? Sai ta ce da dai alherinsa ya fi yawa, amma yanzu sharrinsa ya fi yawa. Sai na ce to tun da haka ne, ka so auren ki dawo gidan. Dan din mijin da kika gano yana da sayyi'atun da ta fi yawa hasanatu, to me amfanin zama da shi? Na ce dawo. Na ce amma kuma ki sani, duk sanda kika wuce zaman gida kika dawo, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah sai ya jarrabe ki. Na ce yanzu kin ga can kina da ɗakin kanki a gidan, in kin dawo yanzu gidanku ba ɗakin da aka haɗe saboda ki, za a haɗa ki da ƙannanki ku dinga kwana tare. In an ɗauke wuta kina bakin ƙofa, wani in zai je fitsari sai ya taka miki kai kafin ya je dawo, wallahi. Ko ba haka bane? To ba sa jin magana. Na rantse muku da Allah, irin wannan case ɗin na waya, wasu sai an zo an yi alkawari da mu da matan da iyayensu, mijin ya yi complain. Wani bacci za akwai wacce fa aka zo aka faɗa min fa, mijin yana bacci, tamfurin ɗin wayar shi ta ɗauka ta sa hannun shi ya buɗe. Da ta tashi ta dinga gudu tana sauro-sauro saboda kada wayar ta rufe, sai ta ga me take so ta gani a wayar. Daga gidansu ta tafi wani gida, ta tafi wani gida, tana mugun gudu, tana sauro-sauro, tana ta bubbuɗe wayan kada wayan ta sake shiga ki ta buɗe. Wata a zo a zauna a yi alkawari a ce ta daina, ta ce ta bari. Ƙarfe 2 na dare, 3, in mijin ya abin nan, ta mamaya ta ɗauki wayar ta shiga bayi ta kulle, tana so sai ta gani. To muna cikin wannan abin, ana maganan abubuwa sun faru. Abin da mata ba su gane ba, na faɗa ma wasu daga cikinsu, na ce musu sau da yawa mazan ku suna samun matsala, amma ba kwa iya gano matsalar daga ina ne. Na ce na rantse da Allah, na gano adadi na maza da yawa da suka zama mutanen banza ba don sun shirya ba su zama 'yan iska, sai mata ne suka mayar da su 'yan iska. Anya an gane abin da nake nufi? Abin da nake nufi yanzu, kamar shi wannan da ake magana a kan shi, na farko ku duba ku gani, yana da ƙarancin shekaru. Na biyu, yana da kuɗi. Na rantse muku da girman Allah, mata ba sai ya neme su ba, wallahi sai sun neme shi. Kuma wallahi neman kakka ɗauka wai noma nema normal haka, ko da sihiri da bala'i da tsafe-tsafe, wallahi sai sun neme shi. Ni fa na yi case ɗin da na gano irin waɗannan abubuwan suna faruwa. Wata in ta gwada kai da ita abin bai ba, sai ga ta koma neman sa'a ta hanyar wajen malaman tsubbu da bokaye. Kuma ba aure take so ba fa, ita kawai Allah ya jarrabe ta da kai.
Abin da take so kawai ta ƙulla alaƙa ta kwanciya da kai. Sai na ce, to nawa ne yanzu naku mace tana zaune da namiji, ta ga mijinta ya fara wasu halaye marasa kyau, ta fara tunanin ta ina matsala ya shigo shi? Na ce da yawan mataki na rigima kuke ɗauka. Kuma na ce lokacin in matsalar tana da alaƙa da irin wancan abin, rigima ku ba zai warware matsalar ba, sai dai ƙara lalata abubuwa. Eh, shi ne abin da ake saboda namiji in yana son abu, yadda yake bibiyar abu ya bambanta da yadda in mace tana son abu. Wata na rantsi da Allah za ta iya shekara 10 sha wani abu tana son abu, bata haƙura da abun ba. Ana haka ko ba a yi? Ana yi. 40 mako. To kaga mu muna cikin wani abu a nan, ga maganar zubar da jinin mutane can, an kama wane, an yi kaza, an yi kaza. Maimakon wannan ya zamanto ita ce hadisatul yaumi, ranar da abin ya faru, wanda ya ga yadda abin ya faru, ka je ka gani, mutane tashi suka yi daga unguwanni mabambanta aka tafi gidan, wai an tafi kallo. Rigima ce alade tsakanin mata da wa. Ku ƙyale su su ji da abin da ke gabansu. Kuma yanzu ita wacce ta fito take ganin tana da wani fact, ta tona abin ta fuskar da shari'a, wannan ba wani abu da zaka kama, domin ita shari'ar Musulunci tana da nata mizanin na tabbatar da abu. A dokar Najeriya ma fa, mutum ne zai kashe mutum, ya kashe shi, amma sai a kai shi kotu, sai a ce ana zargin shi. Dala ba ka ake yi ba? Eh, an kisa fa mutum zai ba kokwanto ya yi kisan, an gani ya yi, shi ma ya ce ya yi, amma a kai shi kotu sai a ce ana wa ana zargi. Ko ba ka ake a ƙasar nan ba? To sai ana cikin wani abu, sai wasu su je. Yanzu da ta ɗauko ta yi tonon sililin, ta faɗa abin da za ta faɗa, sai ta zama me? Sai ta samu me? Wannan shi zai sa matan su ce sun daina san shi. Eh, yanzu ba akwai ɗan Kaduna nan namu ba, wani da aka hukunta shi? Eh, wani wane ne, waye wane ne? Eh, yana nan, an ɗan garin nan ne wanda kwanaki ƴan uwan shi suka hukunta shi. Dan Allah, yanzu da ya zo yana iskancin a fili, tsakaninku da Allah, matan ke bin shi ko shi yake bin su? Wa ke biyo wani? Su suke biyo shi, ba shi yake bin su ba. Kuma abin da yake tutiya abu da shi kenan, abin da yake faɗa, ba shi yake kiransu ba, su suke wa. Eh, so dan Allah mu dinga ɗaukar matsalar da take ita ce matsala. Maganar hayaniyar aure da rigingimin aure, kowane gida da tashi matsala. Yadda Bahaushe, ku daina ɗauko mana ɗaiɗaikun matsalar ku, ku shagaltar da mu da ita. Dan Allah ku ban mu da matsalar da ita ce take damun al'ummar nan. Mu yanzu ba abin da ya fi damun mu maganar matsatsin rayuwa, dama ka aje shi, wannan ba a magana. Yanzu ya ma za a yi al'ummar ta rayu ta hanyar ta zauna lafiya, a daina zubar da jininta da kame ta da ɗaure ta da waye. Bana ba shi ba ne ba mun da ke gaban. To sai ana cikin wannan, sai ga wani ya je kawai ya ɗauko wata fitina, sai ga kawai gaba ɗaya wannan abin da ya kamata ya zama shine current issue, sai a bar shi, sai a koma wani abu wanda yake ba shi yake da muhimmanci ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To shine sai malam yake cewa, a me yake cewa? A ai sai mun kai ƙarshe, malam Shaibu. Sai ya ce me? Ina muka tsaya ne? Eh, sun me? Wa a'a, wal khuruj min ad-din liyaqtuluhu biha wa yasrifu wujuh al-ammati min mutaba'ati bani al-Abbas. Sai ya ce ittahamu, sai suka tuhumce shi bizandaka, da cewa zindiki ne, wal khuruj min ad-din, cewa ya fita daga addini, liyaqtuluhu bi hadhihi al-wasila, dan su kashe shi ta wannan hayan. Raudatul Jannat, mujalladi na 3, shafi na 107 da shafi na 108 da shafi na 111. Wa ha huwa Dr. Abdul Halim Mahmud, Yudafi'u, yana kariya, an qudwatihi, dangane da abun koyinsa al-Hallaj, jami'an, yana mai tattarowa, fi difa'ihi, wajen bashi kariya, baina manhaj sufiya, tsakanin manhajin sufaye, war rafida, da shi'a, li yu'akkida wahdatahum, dan ya ƙarfafa haɗuwarsu. Fa yaqulu, yana cewa: wa qad natasa'alu fi ma hukima al-Hallaj, za mu tambaye ka akan me aka yi mahallaj hukunci, wa qudiya alaihi bil qatl, akan me aka yi masa hukuncin kisa. Sai ce: inna amra hadhihi al qadiyya, al'amarin wannan matsalar, qadiyatul Hallaj, qadiyal Hallaj, ma'arufun, sananne ne, sirruha, sirrinta, wa ma kana sirruha kafiyan fi yawmin min al ayyami, da abin da ya kasance sirrin ta ɓoyayye ne ko bai kasance ɓoyayye ba cikin kwanaki daga cikin kwanaki. Sai ya ce: laqad kana al-Hallaju, Hallaju ya kasance quwwatan jarifa, wato ƙarfi ne mai tunkuɗawa, kana markazan, ya kasance santa ce, lil jazzabiyya, ga ainihin wato fusgowa ta yadda la yudara, ba a kamanceceniya da shi. Yaltafu haulahu nasu aina ma halla, duk inda ya sauka zaka ga mutane sun sauka. Wa yasiruna ma'ahu aina tahala, yana tafiya duk inda ya bi sai a bi shi. Wa kana ka kullu sufin, ya sai ce daidai yake da kowane sufi, yuhibbu alal bait, wanda yake son mutanen gidan manzon Allah, li'annahu kana yuhibbu rasulullahi, domin yana son annabi. Haka suke faɗa. Duk zindiƙanci da taɓargaza da mutum yi, sai ya gama sai ka ji kuma ya kira annabi, sai kuma ya jingine da shi. Sai ya ce: li'annahu kana yuhibbu rasulullahi wa kana alul baiti id zaka, mutanen gidan annabi a wancan lokacin, yatmahuna fi an takuna dawlatu lahum, suna kwaɗayin a ce daula ta kasance tattare da su. Wa ma kana banul Abbasi, banul Abbas su kuma ba su kasance mai yatma'innuna, za su samu natsuwa, ila shakhsiyatin ka shakhsiyatil Hallaj muhib, zuwa ga wani mutum kaman wato shi Hallaj, wanda yake masoyi ne li alil baiti, nasl rasulillahi, ga mutanen gidan manzon Allah. Wa ma.